Barka da zuwa tashar tsakar gida. Sama M Inuwa ta tuba kan face hanci da kuɗi, hoton gaban da matashi ya ja cece kuce. Ba a kama ni ba, in ji Shagirgirbau. A 'yan kwanakin nan wata jayayya ta barke a dandalin TikTok tsakanin jaruma Sama M Inuwa da kuma wannan 'yar TikTok ɗin da ta yi ƙaurin suna wato Suddenly kan wanda ya fi wani kuɗi a tsakaninsu. Inda suke ta musayar hujjoji na nuna fifiko, inda ƙoƙarin Sama na nuna wa Suddenly ta fita kuɗi, ta yi wani bidiyo tana yaga takardar tsohuwar dalar Amurka. Inda take bayyana su dala ma yaga ta suke sun girma kashe naira.
Sodili, an zo daidai wurin da nake so a zo. Kin ga wannan gasar da ta saka ta kashe kuɗi? Ita zan iya yin ta. Ko da nake jin kuke wani gasan wani a sa kaya wata ɗaya, ni ban shiga wannan gasar ba saboda na san na wadatu da kaya, ba sai na shiga gasa ba. Idan na sa kaya duniya za ta gani. Shi yasa ban shiga gasar ku ba. Amma da kika ce yanzu a yi gasa ta kashe kuɗi, an zo daidai wurin da ni yanzu da ni gasa ne da ke. Wannan gasar taki da ni za ki yi ta ba da wata ba. Ni Samha M Inuwa da ni za ki yi wannan gasar ba da wata ba. Idan kin shirya, na shirya, ina nan ina sauraron ki. Mun fi ƙarfin kashe naira sai dai dala. Ke mu dala ma yaga ta muke. Yaga ta muke dala ma. Yaga ta muke, mutuncinta muke ci. Mu mun girmi kashe naira. Idan kin shirya na shirya. Sodili.
Wannan yasa jaruma Aisha Humaira ta yi mata martani da cewa ke ɗin banza, ki har kin isa ki yaga dola, abin da muke nema ido buɗe. Ai ko da jikinki ya gaya miki in kika yaga kuɗi a gabana, ta yi alamar dariya. Inda ita kuma ta yi mata martani da alwashin ta gaya mata inda take za ta go har gabanta ta yaga daga abin da za ta yi.
Hajiya Aisha Humaira, kin san ita dukiya umarnin me ita take bi. Yanzu kina ina? A ina zan same ki? Zan zo gabanki na yaga wa'innan kuɗaɗen. A gabanki zan yaga su. Sai na ga abin da zai faru.
Sai dai wata mai suna Afiya ta Dalhat ta yi mata martani da cewa haba dai, wallahi baki iyawa, kina ganin halin da ƙasar mu take ciki zaki yaga kuɗi? Wanda wannan martani shi jawo bidiyon da ya kusan jawo mata matsala, inda ta yi bidiyon cikin alfahari game da ɗauko gudan ₦1000 ta face majina da ita ta hullar.
To, ke baiwar Allah, in ban da ke da abinki, in halin da ƙasar nan take ciki ai ba ni na saka ta ba. Shugabanni za ku tambaya, shugabanninku su da ku tambaya. Amma ai ba ni na saka ta ba, wallahi mura ke damuna. Ai ba na saka halin a ƙasan a halin da take ciki ba. Kin gane ai. So shugabanninku za ku tambaya.
Saƙon faɗakarwa ne daga kan
Sai dai bayan wani lokaci, Sama ta fito dandalin na TikTok inda take bayyana damarta da neman mahukunta da 'yan Najeriya da sai yafe mata kan wulaƙanta kuɗin ƙasar da ta yi. Wanda wala Allah wasu da suka san illa hakan ne suka nusar da ita game da bata shawara tun kafin ta fuskanci fushin hukuma. Domin sanannen abu ne duk wanda aka kama da laifin wulaƙanta kuɗin Najeriya zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan kaso ko zaɓin taron ₦50,000. A nan kuma wani hoto ne ya jawo cece-kuce a dandalin Facebook da Instagram, inda aka jaruma Hadiza Gabon rungume da wani yaro matashi da ba zai gaza shekaru 14 zuwa 15 ba, inda wasu ke cewa ɗanta ne na cikinta. Wannan lamari ya samo asali ne daga shafin Facebook na jaridar Aminiya, inda suka wallafa hoton da tambaya ko an san Hadiza Gabon na da babban ɗa kamar wannan? Sai dai tun kafin a je ko ina, wayanda suka san iyayen yaron suka musanta wannan labari, inda a take su ma Aminiya suka canza kanin labarin nasu. Sai dai kash, har wasu sun fara yaɗa labarin da wannan kanu da cewa ɗan Hadiza Gabon ne na cikinta. Wannan yaro dai ba ɗan Hadiza ba ne na cikinta, ɗa ne ga ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya har ila yau tsohon jarumi a masana'antar Kannywood Usman Kabara na gidan rediyon VOA, wanda ke hira da 'yan Najeriya mazauna Turai a shirinsa na Madubin Kabara a dandalin YouTube.
Zalika Usman ya kasance kamar ubangida ne ga Hadiza, domin kamar yadda ya bayyana a shafinsa, ya ba da gudunmawa a tarihin ɗaukakarta. A wani saƙon godiya da ya wallafa a shafinsa na Instagram kan yadda bata manta da irin ranar da ya mata ba, har ta kai masa ziyara har gidansa a Amerika. Wanda alamu suka tabbata a ziyarar da ta kai masa suka yi hoton da ɗansa. A jiya aka dinga yaɗa wani bidiyon barkwanci na wannan ɗan wasan barkwancin Shagirgi da Bau, inda ake bayyana cewa a sanadin wannan bidiyo da za ku gani gwamnatin Kano ta kame shi, wasu kuma na cewa an ba da umarnin a kama shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Musamman.
Musamman kuma.
Kai musamman ne mana. Ah, ba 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 ba.
Ni ne musamman?
Ne mana.
Kai me yasa kai jaki ne kai? Kai me yasa kai mugun kidimir kidimani ne?
Ya ba zan ce ma musamman ba.
Ya za ka ce musamman? Kai banda a jawo ne kai. Yanzu kai ka isa ka ce ka je kai in ka isa ka je ka ce da Barau Maliya musamman.
A'a. Me yasa ba zan ce
Ko dan ni ka gani barka da hafi yasa kullun ala kullu halin kake ga mun magana.
To me yasa dan na ce me musamman din?
Ka san me yake nufi da musamman?
A'a.
Kamar gara fa a jawo wanda i wada a zaɓe. Kamar yan dan fara fa misali.
Ban ga a'a.
Kamar wanda dan kwali ija hula.
A'a. Wanda kana so ka gaya mun cewa
Kamar wanda mace take jan su fahi da kai baka da hankali, kai ala kullu halin me yasa kai gara ne kai?
A musamman ba a cin zaɓe kenan?
Ya za musamman ya ci zaɓe? Kai mahaukaci ne?
To me dan an ce ma musamman?
Ya za ka zo ka same ni ina lazimi ka ce musamman? Ni ne musamman? Kai bari in gaya ma, billahi allazi la ilaha illa daga yau ka ƙara cin musamman. Ai ka san su waye musamman?
A su waye musamman?
Ga su musamman ta.
To su ma
wanda suka wada a primary.
Wai shugaban jam'iyyar kenan?
A'a, he ga suna sun wadi suna takaici. Wanda turanci ba su iya ba su ne mustaman. Amma ni no hiya mustaman wallahi ƙarya kake. No hiya mustaman. Ƙarya kake kace mustaman.
Wai kana so ka gaya mun
Yanzu ina zuwa ka je ka ce da Barau Jibrin mustaman. Billahi la ilaha illa a Najeriya wani ma ya rasa gun dukanka.
Wai gwamnan gobe?
Ƙwarai kwa.
Shi ba musamman bane?
Wallahi kai ka ƙarya kake kace da Barau Jibrin mustaman. Billahi la ilaha illa ko akuya ba ta gama ɗauri ba. Ni ma dan kame da ni a jawo gara.
Wai kana so ga musamman ba cin zaɓe?
Ya za ci zaɓe? Mustaman ne zai ci zaɓe? Mustaman a hede haɗuwa.
Kai gaskiya.
Ai haɗuwa kai bari in gaya maka. Billahi la ilaha illa huwa Barau Jibrin Maliya wannan a Najeriya ya wuce a cewa mustaman.
Kai. Kai.
Eh.
Kai.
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 Ina jin ka.
Kai.
Ina jin ka.
Barau Jibrin Maliya ma za ka yi ce musamman.
Ƙarya kake.
To me zan ce masa?
Wallahi ƙarya kake. Sai dai ka ce Musta a sa. Musta sa za ka ce mar. Babban mutum ne. Sai dai ka ce sa. Domin shi ne yake cin uwar garori. Eh, shi yake cin uwar garori a Najeriya. Kai in banda kai a jawo ne kai, kidibir kidmani ne kai, barka da hatsi ne kai, ka zo ka same ni ina jan carbi, ina lazimi.
Salamu alaikum musamman.
Kai Allah tsire ma albarka, kai dai dai gwargwado.
Bawan Allah mai da ce ma musamman.
Kai.
Sai dai a yau jarumin ya fito ya musanta wannan batu, inda ya tabbatar da labarin kama shi labarin kanzon kurege ne a wani bidiyo da ya saki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Shagirgirbau, na ganka cikin fara'a da annashuwa. Shagirgirbau, kana tare da ɗan guda kaba kamar yadda ka sani. Mutane suna ta gidan wani gidan jaridar makaryata suna ta buga cewa an kama ka. Me za ka iya gaya wa masoyanka kuma da mutanen faɗin duniya kan wannan batun?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja. Ni Shagirgirbau ɗan wasan barkwanci da kuka fi sani na da Sele. Magana ta gaskiya, wannan abu da gidan jarida suke yaɗawa na ƙarya. Kuma ita ƙarya zagin Allah ne. Ita kuma siyasa da kake gani ra'ayi ce. Duk mutumin da kake ra'ayi dole ka bi shi. Manzo Allah ne ya ce ka so masoyinka.
To Shagirgirbau, suka ce wasu wata gwamnati ta kama ka. Naga to ni ne mamaki da za a ce gwamnati ta kama ka.
To mene wa gwamnati za ta kama ni? Ni ba sata nake ba. Ina zaune da iyali na lafiya. Ni ba sane nake ba. Ba na ƙwace. To me zan gwamnati ta kama ni? Ni ba sunan wani na kama na zage shi ba. To me zan wa gwamnati ta kama ni? Ba ni da faɗa da gwamnati.
To kaga wannan kalamun da kake gaya min ni a matsayina na ɗan jarida.
Gaskiya
da kake ce na nake gaya maka, kaga kenan su ne mustaman ƙarya suke. Ƙarya suke.
To ai duk mutumin da iya da ƙarya shine ma mustaman.
Gaskiya ne wallahi.
Shine mahaukaci.
Eh, gaskiya.
Saboda ƙarya zagin Allah ne.
Gaskiya ne.
Siyasa a kaina aka fara tun kafin a haife ni ake siyasa.
To yanzu me
Kuma ni abin da yasa nake yaba wannan jarumi Barau Jibrin domin yana tallafa al'umman manzon Allah.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da yake tallafa al'umman manzon Allah, wallahi Barau bai taɓa ɗaukan mota ko keke ban ba, amma saboda irin abubuwan da Barau yake yi, ba ni kaɗai nake tallan Barau ba. Duk Najeriya In ka cire Barau, billahi la ilaha illa huwa, ba wani ɗan siyasa da ake tallansa irin Barau.
Ina Sha Girgirbau.
Ina jin ka.
Abu yanzu me za ka gaya masu yanka na faɗin duniya dan Allah da suka damu da cewa an kama ka? Jama'a suka ta wani magana, kuma ni gaskiya duk a bidiyon da ake faɗa na musamman da ake faɗa, ni baka zagi kowa baka ci mutuncin kowa baka ci zarafin kowa ba, kuma daga inda ka dawo cikin tafiyar wannan, ta yaya za a kama kana tafiya?
To ɗan jarida, idan baka taimaka wa Shagirgirbau ba, ka ce zaka kama ya giri wanda, to wannan kamu zaka yi mun yanzu? Ni talauci ai ne babban kamu, alaji. Ɗan Najeriya yanzu, Allah na tuba, halin da yake ciki yanzu ai a kama yake.
Gaskiya ne.
Eh, ɗan Najeriya, ni dai ba zan sata ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan je in yi ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Kuma ni siyasa tafiyar Barau da na ɗauko ina yi jini da fata, insha Allah, kuma ba zan daina ba domin yabon gwani ya zama dole.
Kwarai kuwa.
Kuma bari in gaya muku, ku 'yan jaridar da kuke wannan ƙaryar, ku ne mustaman ɗin.
Gaskiya.
Ku ne cikakkun mustaman.
Gaskiya ne.
Who are you?
Ai ni da na zo ganin ka zan ce to musamman yaya.
A'a, who are you? Maza maza English, Prof Coco die. Ina gaya muku, ku shiga hankalinku, ku daina ƙarya.
A dan Allah dan Annabi musamman ka tsaya a sunanka na musamman.
Wallahi wa'annan 'yan jaridun su ne mustaman, alhaji, ina gaya maka. Ya za su riƙa yaɗa ƙarya?
Gaskiya ne.
Sun yi wa gwamnati ƙarya, ni ma sun mun ƙarya.
Gaskiya ne.
To ita gwamnati ba na faɗa da ita.
To yanzu dai Sha Girgirbau, kana so ka gaya mun cewa za ka kai kamfanin gidan jaridar ƙara ne ko kuwa?